Da kake da shi, muke da shi, wanda manzo Allah ya ambata a wancan hadisin da muke bayani, shine wa iza a ɗasa fashammithu. Manzo Allah ya ce in yayi atishawa, to haƙƙi ne yake da shi a kanka ka gaishe shi. Haka nan in yayi atishawa, haƙƙi nake da shi a kanku ku gaishe ni. Yaya za ku gaishe da mutumin da ya atishawa? In ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ku ce ya rahmakallah. In ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce da shi yarhamukallah. Sai ku ce da shi yarhamukallah, ba ya rahmakallah ba, yarhamukallah. Daga rahma ne, sai ka ce yarhamukallah. Ya rahmakallah kuskure ne, yarhamukallah shine daidai. Haka nan in yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka gaishe shi ka ce da shi yarhamukallah. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da hakan. Kuma wanda yayi atishawa bai gode ma Allah ba, bai ce alhamdulillah ba, babu haƙƙi a kanka na ka ce da shi yarhamukallah. An fahimci wannan? Da haka nan haƙƙi ne wanda kowa da kowa daga cikin mutane yake da shi. Sannan daga cikin haƙƙin da nake da shi, kuke da shi a kaina, taimakon ɗan uwanka wanda ya yi zalunci, wajibi ne ka taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yake ce da sahabbai: unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko kuma wanda shi aka zalunta. Sahabbai suka ce: ya Rasulullah, mun san ya za mu taimaki ɗan uwanmu wanda aka zalunta, mu bibiyi haƙƙinsa, mu ƙwato masa haƙƙinsa, to amma yaya za mu taimaki ɗan uwanmu da aka zalunta? Manzo Allah ya ce ka taimake shi wurin mayar da haƙƙin mai haƙƙi zuwa gare shi, ka taimake shi ya mayar da haƙƙin wanda ya zalunta, ka taimake shi. Da haka ina da wannan haƙƙin a kanku, kuna da wannan haƙƙin a kaina. Idan kuka ga na yi zalunci, ku kama hannaye na, ku ƙwato ma wancan mai haƙƙin haƙƙin daga wuri na, ku maida mashi haƙƙinsa, kun taimake ni. Sannan in na ga kun yi irin wannan, nema in taimake ku in ƙwato haƙƙin wancan mai haƙƙin in maida mashi, na taimake ku. Saboda in har muka bar ko kuka bar ni da wannan haƙƙin, ko na bar ku da wannan haƙƙin, aka je kiyama, ɗayan uku ne. Duk wanda ya zo da haƙƙin wasu a kansa, ɗayan uku ne. Malamai suka ce duk wanda ya ci haƙƙin mutane, in ba mu misali, sai na yi shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumarmu, sai na saci kuɗin ƙaramar hukuma. Yanzu haƙƙin da kuke da shi a kaina, ku ƙwato wannan kuɗin na haƙƙin al'umma ku maida mashi, ku maida masu, kun taimake ni. Malamai suka ce wannan haƙƙin na mutane da na ci na mutanen ƙaramar hukuma, hanyoyi ƙwara uku ne kaɗai zan iya kuɓuta da su. Na farko, ni a kankin kaina in dawo da ma mutane haƙƙinsu, in zo in masu bayani: jama'a, lokacin da na shugaban ƙaramar hukuma na saci kuɗin ku kaza, don haka ga suna maido, ku zama shaida. To daga lokacin na barranta daga wannan haƙƙin da naku a kaina. In kuma kuɗin yanzu sun ƙare, babu su, ba yadda za a in maido su, to in zo in maku bayani: jama'a, ga haƙƙin ku na ɗauka lokacin da ne shugaban ƙaramar hukuma, da haka yanzu babu wannan kuɗin da zan iya maido maku, da haka na maku bayani, na gaya maku gaskiya, ku yafe ma. Haka malamai suka ce in suka yafe ma, shikenan ka kuɓuta daga wannan haƙƙin. In kuma ba su yaye ma ba, wasu malaman suka ce tun da ka hito ka bayyana ka tuba kenan, to Allah madaukakin sarki in an je kiyama zai biya maka wannan haƙƙin daga taskarsa, daga cikin taskokinsa, da haka sai Allah ya biya. In kuma mataki na uku, baka yi wancan baka maido haƙƙin ba, kuma ka yi ma mutane bayanin ka ci haƙƙinsu ba, a'a, ka zauna har ya kasance aka je kiyama, to nan ne hadisin al-muflis yake aiki. To anan kuma sai ka biya wannan haƙƙin, kowa sai an biya shi haƙƙinsa. Da haka kenan in kuka ga na ci haƙƙin wasu, ko na ga kun ci haƙƙin wasu, na ɗauke, na ɗauko ko na ƙwato wannan haƙƙin aka mayar da shi, na taimake ku, kun taimake ni. Da haka wannan haƙƙi ne da kuke da shi a kaina, da nake da shi a kanku, dukkan mu masu imani Sun tarayya a cikin wannan haƙƙin. Sannan daga cikin haƙƙin da muka yi tarayya a ciki shine barin bibiyar al'aura da aibobin junanmu. Kar in bibiyi al'aura da aikin da wane yake aikatawa a ɓoye, kai ma kar ka bibiyi aikin da nake aikatawa a ɓoye. A ba ruwanka da abin da nake aikatawa a ɓoye. Allah ya rufa min asiri, to ka rufa min asiri ko da ka san cewa ina aikata wannan aikin. Ubangiji ta'ala, Suratul Hujurat, yana gaya mana cewa kar mutane su riƙa binciken kwakwaf, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Allah ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Allah ce fakarihtumu. Haka Ubangiji ta'ala ya hana mu mu yi irin wannan binciken kwakwaf ɗin, bibiyar al'auran mutane da bibiyar labarinsu da neman ka san me suke aikatawa a ɓoye. To ƙin yin hakan a haƙƙi ne da nake da shi a kanka, kar kai nan ni ma kar in ma. Da haka nan duk wanda yake bibiyar al'auran mutane, yake bibiyar sai ya fallasa abin da suke aikatawa a ɓoye, shi ma ya jira nashi, Allah zai fallasa nasa aikin. Haka abin da ake so, in ka san mutum na aikata ba daidai ba, haƙƙin da yake da shi ka je kai mai nasiha. In ba za ka iya mai nasiha ba, ka kyamaci abin, kar ka je ka fallasa shi. Haƙƙi ne da yake da shi a kanka. Sannan daga cikin haƙƙoƙan da muka yi tarayya da juna a cikinsu akwai taimakon wanda yake a cikin damuwa, wanda yake a cikin yanayi na ƙunci. Wajibi ne in ina cikin yanayi na ƙunci ku taimake ni, ni ma wajibi ne in na fahimci kuna yanayi na ƙunci in taimake ku. Ina in mun fahimci duka waɗannan haƙoƙan da muka yi tarayya a cikinsu, wasu haƙoƙa ne da da za mu kiyaye su, za mu yi aiki da su, za su taimaka mana wurin tabbatuwar uwanta ta musulunci, za su taimaka mana wurin tabbatuwar soyayya da ƙauna tsakanin masu imani. Sannan waɗannan.